Shimfiɗar Mijina kashi na ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mu a cikin littafin Shimfiɗar Mijina kashi na shida kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah mai kowa mai komai. Godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadin Rasulillahi, katimul anbiya, katimul rusul, imamul mursalina, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Abban Fadima. A littafi da ya gabata mun kwana ne daidai inda Anwar ya dawo da daddare. Ya daɗa kwantar mai, ta daɗa kwantar mai da hankali kai, ta ce da zaran ta yi 40 za ta nemo masa Fatima. Lokacin da ya fara gardama kada ta sa kanta wahala, ta nuna masa ita ta yi niyyar hakan kuma kamar ta yi wa kanta ne in ta yi haka. To alhamdulillah, za mu ci gaba da labarin ɗin. To a can garin Maiduguri kuwa, Ahmad Fato ranar da ya ga Fatima hakan ya hana shi sakat. Tunaninta da wani yanayi da yake ji ya hana shi sakat. Yana ji yana son yarinyar, Allah Allah yake gari ya waye ta sake zuwa mishi gyaran ɗaki. Ita kam ta ce ba za ta sake zuwa ba, ganin mama bata warke ba ne ya sa ta koma. Kamar jiya tare ta samu su mami suna addu'a. Sai da suka shafa ta gaida su, bayan ta gyara ko ina Ummi ta kira ta, yau mai gidan zaki da yau mai gidan zai dawo, don haka ki zauna ki taya mu aiki. Amsawa ta yi da to. Farida ta ce idan kin gyara wajen Ahmad sai ki dawo nan ɗin ma. Ki dawo nan ɗin ma. Ta amsa da to. Ta ce ita kam wajen su kawai ta koma ta yi kwanciyarta, babu abin da take sai kewar Anwar. A halin yanzu na san anti ta haihu ko mai ta haifa oho. Sai juyi take ita kaɗai. Sai ƙarfe 9 ma ta miƙe ta koma wajen su Ummi. Ahmad yana gefen Ummi yana karyawa. Farida tana jikin Ummi. Can nesa da su ta zauna ta ce, Hajiya, me za a yi yanzu? Ahmad da tun shigowar ta ya bi ta da kallo ya ce, menene ya hana ki gyara min ɗaki na? Bata kalle shi ba ta ce, na gyara. Shiru shiru, shi ma ya shiru domin ya san bata gyara ba. Farida ta ce, mu je mu fara. Ita dai binta kawai ta yi inda ta zage tana aiki. Fatima bata ɗauka tana aiki haka ba, domin ta ganta kullum a makale a jikin Ummi. Ita kuwa Ummi ko wajen da suke aikin bata zo ba. Suna dafa abinci kala-kala, sun dafa abinci ya fi kala 10, abin sha ya fi kala 5, abin da ba a gama ba, ba su gama ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. Sallah kaɗai yake tsaye da su, sai da suka jera komai sannan Farida ta wuce ɗakinta, ita ma Fatima ta juya za ta tafi. Ummi ta ce, idan kika yi wanka ki zo ki karɓa muku naku. Wanka ta yi ta shirya sannan ta jira aka yi magariba ita ma ta yi sannan ta ce, yau wani irin aiki kuka sha ne haka? Mama ke tambayar ta. Ke dai mama ki bari. Kuma mu biyu muka yi, ban san ma mai cikin nan tana aiki haka ba. Gashi ta iya girki, kamshin girkin duk ya cika min hanci, yanzu ma zan je na karɓo. Gyaɗa kai mama ta ce, to ko dai kanwar matar gidan ne? Fatima ta ce, ina ga kanwar ta ce, baki ga yadda take kula da ita ba, inda take hakan ba. Mama ta ce, ni zan baki labarin wannan, yanzu dai tashi ki je kada su ga kin ki komawa. Mayafinta ta jawo ta tafi. A bakin falo suka yi kicibis, karo suka yi da Ahmad. Malalacin murmushi ya ce, ni za ki raina wa hankali ko? Tsaki ta yi ta ce, daga isowa ta na yi laifi kenan? Ya ce, wani rainin hankali za ki kuma yi min kenan a yanzu? Cewa fa kika yi kin gyara min ɗaki ɗazu. Sai da ta watsa mai harara ta ce, me zan sake a ɗakinka bacin ko ina ma wajen wanka ne a wajenka? Dama ba ni ba ce mai aikin ka, jira ta warke ta koma bakin aikinta. Kan yayi magana suka ji hayaniya ta karaɗe gida. Murmushi Ahmad ya ce, boss ya iso, to matsa mini na wuce. Ba za ki wuce ba. Sai ya fara cin karo da sirikarsa. Kallon rashin fahimta ta masa ta ce, zan koma ai shi kenan. Da sauri ya ba ta hanya ta wuce, shi kuwa ya nufi inda hayaniya ke tashi. Yana isa dad ɗin shi ya fito a mota. Ma'aikatan gidan ne a wajen, kowa yana murna. Da gudu Ahmad ya faɗa jikinsa yana murna, shi ma dad ɗin cikin farin ciki ya daɗa rungumar shi. To wannan farko kenan cikin labarin Shimfiɗar Mijina kashi na ƙarshe. Wani irin kwalliya Ummi da Farida suka taɓa. Farida ta yi masifar yin kyau, ga ƙamshin da ke tashi a jikinta. Ita dai Fatima suke baki ta yi a ranta tana cewa wannan kan akwai shiga uku, har ma ta fi matar gidan haɗuwa. Tunaninta ya tsaya ne lokacin da ta ga Dad ya shigo cikin wani irin taku.
Farida ta ƙarisa ta rungume shi ta sake kukan shagwaɓa, sai bubbuga bayanta yake yana rarrashinta. Wai tana kuka ta yi missing ɗin shi. Yana rungume da Farida ya miƙa wa Ummi hannu. Ƙarisowa ta yi ita ma ta kwanta a gefen shi, fuskar ta cike da murmushi. Ganin kallon da Fatima ke musu ne yasa Ahmad ya sauri ya ja hannunta suka bar wajen ɗin. To, me yake faruwa ne kam? Ni ma dai ban sani ba, amma dai za mu ji a yanzu. Fatima kasa daurewa ta yi ta ce, "Tsaya na tambaye ka mana, wannan anti Faridan ita ma 'yar Ummi ce?" Ya ce, "A'a, Farida matar Daɗi ce." Da mamaki take kallon shi, "Matar Daɗi fa kace, Ahmad?" "Eh, haka na faɗa. Farida tana da kirki sosai. Lokacin da Daɗi ya auro ta baki ga wahalar da ta sha a wajen Ummi ba, amma ta jure da ta yi haƙuri suka zamanto tamkar uwa da ya." Ajiyan zuciya ta sauke, ta juya za ta tafi, saurin jawo mayafinta. "Da Allah ki tsaya mu yi magana mana. Daɗi ba zai wuce sati ɗaya a ƙasan nan ba zai koma. Tun ranar da na ganki na ji na samu matar aure." Gabanta ne ta ji ya faɗi. "Zan faɗa wa Daɗi na samu mata. Kada ki ce ba ki so na." Shiru tai tana nazari, ta ɗago ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Abu dai kamar wasa, Daɗi ya ji bayanin ɗansa ya amince ya aure ta. Wasa-wasa soyayya ta fara tafiya, duk da ita hankalinta na kan Anwar. Idan ta tuna wani abu ne, in ta tuno da wani abu ne sai ta manta da shi. Babu wadda bai goyi bayan auren ba, saboda Fatima tana da shiga rai da hankali. Sati 2 kaɗai aka saka biki. Ahmad murna kamar menene. Lokacin da ta fara shirin zuwa Jos, amma mahaifinta ya ce shi ba zai je ba sai dai ta je. Ranar Talata Maryam ta yi 40, har wani shirin shagalin biki aka yi. Anwar ya zamo tamkar ango, yana murna za ta koma gidanta. Tun da sassafe ya je ya ɗauke ta, ya sa mata rigima, Momi ne ta lallaɓa shi sai da daddare. Ranar kuwa an gurji juna, Maryam sabuwa ta zame masa saboda gyaran da ta sha. Har tausaya mishi take saboda baki ɗaya baya gajiya ko kaɗan. Mantawa da komai ya yi, rungumi matarsa da ‘yarsa saboda yanzu ta gyara shimfiɗarta sosai. Kwananta 2 da komawa ta shirya ta je Maiduguri. Da ƙyar ya barta ta tafi, ba don mahaifiyarsa da take cikin tsaka mai wuya ba, da ya haƙura da Fatima tun da dai ta masa nisa. Ranar Alhamis ta nufi garin Maiduguri, isanta da daddare kuwa Allah ya taimake ta bata sha wahalar gane gidan ba saboda ba ɓoyayyen mutum ba ne. Gida kam cike yake, ta same shi da mutane, da alama wani hidima ake. Wajen Ummi aka kai ta, bayan gaisawa ta ce mata, "Tambaya nake, Fatima wadda suka zo daga Jos?" Da far'a Ummi ta ce, "Nan ne gidan, kin ji labarin bikin ko? Wani abun ne ya zo a ƙurarren lokaci, shi yasa ba mu bar ta ta je ta sanar muku ba da kanta." Maryam ta yi murmushi ta ce, "Kin gane Fatima, kin gane Fatiman kuwa? Ita fa wannan ɗin matar aure ce." Ummi ta ce, "To gaskiya kam ina ga dai ba nan gidan ba ne. Wancan sun ce mana bazaura ce, shekara ɗaya mijinta ya sake ta." Maryam ta ce, "Ba ita ba ce, amma zan iya ganin wannan ɗin?" "Me zai hana mu je na kai ki wajenta." A gaje Maryam ta bi bayan Ummi, wani ɗaki suka nufa, a wajen babu kowa kamar ba a cikin gidan yake ba. Hayaƙi ne yake tashi mai daɗin ƙamshi. Da sauri Maryam ta leƙa fuskanta. Sake baki ta tana ganin ikon Allah. Wannan kan Fatima ce, to wani aure za ta yi kuma bacin Anwar ya ce matarsa ce ba sakin ta yi ba, ko dai ita ma bata sani ba ne. Jin muryar Ummi ne ya sa Fatima ta ɗago, hayaƙin ya cika ɗakin. Ko ido tana ɗagowa ido huɗu suka yi da Maryam, da gudu ta rungume ta tana cewa, "Anti, ke ce, ke ce, waye ya kawo ki? Ashe baki manta da ni ba. Ina bebin mu, me kika haifa?" Wannan tambayoyi haka Fatima, yanzu a gajiye nake. Ummi ta yi saurin cewa, "To mu je ciki tun da dai kin ga ita ce. Idan sun gama za ta zo ta neme ki." Ɗakin da Fatima take kwana aka kai ta, abinci aka kawo mata ta ɗora. Sai da ta ƙoshi ta ba wa Aisha nono, sannan ta yi wanka ta yi sallah ta miƙe. Mamaki fal a ranta, haka Fatima ta shigo ta same ta. Ko gaisawa ba su yi ba ta ce, "Fatima, ban gane ba, wai aure zaki, wani auren zaki kenan?" Bata ɓoye mata ba ta faɗa mata. "To ni dai kaina ya kulle. Yanzu haka zuwa ne na tafi da ke. Anwar ya ce bai sake ki ba." "Ƙarya yake yi anti, har da takarda bai bani." "To ki ɗauko takardar mu gani." "Ni fa kun kulle mini kai." Jakarta ta ɗauko ta zazzage takarda, tana nan inda ta ajiye shi. Ko warewa ba ta yi ba ta miƙa wa Maryam. Maryam ta warware takarda ta fara dubawa abin da yake ciki. "Ba zan sake ki ba Fatima, ki je gida, idan komai ya lafa zan ɗauko ki. Ki kula min da kanki sosai." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babban magana. To me kuke tunanin zai faru? Duk wani abin da ya zo dai sai a hankali. To masha Allah, muna nan a cikin littafin Shimfiɗar Mijina wadda ya samu rubutowa daga Princess Ishat Asim. Wannan labari mai taken Shimfiɗar Mijina ƙirƙirarren labari ne, ba mu yi shi don cin zarafin wani ko wata ba. Aka ce fata na gari lamiri, fata na gari ga dukkan ɗaukacin masoyar ɗan Hamza a ko'ina suke. Da waɗanda na sani da waɗanda ma ban sani ba, da waɗanda kuma suka samu amsoshin saƙonsu da waɗanda ma ba su samu ba, da waɗanda ban ma san da ku ba, dukan ku dai ina son ku. Haka zalika kuma shawara ta a gare ki ‘yar uwa, duk wani abin da za ki yi ki tabbatar da kin riƙe addu'a. Ki riƙe addu'a hannu bibbiyu, babu wani abin da za ki yi ki samu kwanciyar hankali a rayuwar aurenki matuƙar kina wasa da ibadarki. Ba rayuwar aure kaɗai ba ‘yar uwa. Akwai maza masu taurin kai wadda duk abin da za ki yi ba za ki taɓa samun nasara a kansu ba, ba za ki taɓa samun fiska ba. Maganin su kaɗai addu'a ne, amma wallahi wani tsubbu da wani boka ba abin da zai yi a kansu. Wannan su haka Allah ya yi su. Kada ki yi wasa, ki nemi aljannarki a gidan aurenki a ƙarƙashin mijinki. Ina alfahari da mahaifiyata da tarbiyyar da ta bani wadda ke jagoranta na a rayuwa. Allah kuma yake bani kariya tare da addu'ansu da kuma albarkan da suke sa mini. Haka zalika ina alfahari da mahaifina. Hakika ya yi ƙoƙari a rayuwata matuƙa. Allah Ubangiji ya kare mini ku. Haka zalika kuma wani ɗan tsokaci da zan ƙara yi, wai ma ina masu cewa ‘yan mata kada su saurari Nobel. Menene a ciki dan sun saurari Nobel? Littattafai suna nan da dama kala-kala da saƙon da suke ɗauka, ba ‘yan mata kaɗai ba ne, ba saboda matan aure kaɗai ake yi ba. ‘Yan matan da suke nan a halin yanzu sun fi matan auren ma yawa. Tun ina primary school nake karatun littafi, wanda bai san wannan bai sani. Karatun littafi tun kan na shiga makarantar boko nake karatun littafi. Saboda ni tun tashi na ban shiga boko da wuri ba, kasancewar karatun Muhammadiyya aka sani. Sai da na yi saukan Alƙur'ani mai girma na shiga makarantar boko, kuma kan na shiga makarantar boko karatun Hausa na iya shi. Ina karatun Hausa Nobel, ban taɓa fuskantar wannan matsala ba, haka zalika ban lalacin ba. Shi fa iskanci ba sai mai karatun Nobel ko mai sauraro ne zai zamo ɗan iska ba, a'a. Akwai su da dama waɗanda ba hakan suke ba amma suke zama 'yan iska. Yana da kyau mu fahimci wannan. Kawai da rayuwa ne da ya zo da haka, wani kuma son zuciya ne, wani kuma sha'awa ne. To don haka abu ne da yake a fili. A ci gaba da labarin namu kuwa. Miƙewa Fatima ta yi bayan Maryam ta gani takardan, ta miƙa wa Fatima takardan, ta kasa magana. Da Fatima ta karanta, zufa ne ya fara wanke ta. Cike da ruɗani ta ce, "Anti, wallahi, wallahi tallahi tun da ya ban takardan nan ban taɓa karanta ta ba sai a yanzu. Anti, ki yi haƙuri don Allah, wallahi ban karanta ba sai yanzu." Maryam ta ɓata rai ta ce, "A halin yanzu kenan da kin yi aure akan aure ba. Ki tashi mu je mu sanar musu, ba sai gobe ba. Na gode da Allah ya kawo ni kafin ɗaura aure a gobe." Miƙewa Maryam ta yi tana mita, Fatima hawaye ne ya fara zubo mata don ita har ga Allah ta fi son Ahmad yanzu. Zama da kishiya ai sai dole, kuma ta san tun da abin nan ya kasance haka babu yadda za a yi Anwar ya sake ta. Ina ma da an ɗaura auren ne a ce ta zaɓi wanda take so. Maryam ne ta katse mata tunani. "To kukan me kike?" Fatima ta share hawaye ta ce, "Zauna anti, ki fahimce ni. A halin yanzu ba zan ɓoye miki ba, bana son Anwar. Ahmad nake so. Ki taimaka min ki kira Anwar ya sake ni yau ɗin nan, ba sai kowa ya ji ba. Kin ga za mu ji daɗin zumunci ni da ke." Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Kina nufin ba za ki koma ɗakin ki ba kenan?" Gyaɗa mata kai kawai ta yi ta ce, "Ba zan iya komawa ba anti." Maryam bata ce komai ba, ta ɗauki wayarta ta kira Anwar. "Maman baby, kin kasa bacci bana kusa ko? Yanzu muka gama waya, ki tabbatar kun fito da asuba, kada ku sake kwana." Murmushi ta yi ta ce, "Sarkin 'yan son kai. Ka ce dai ka kasa bacci." Dariya ya ce, "Amma dai kin gane abin kenan. Sai juyi nake, wajen yayi mini faɗi.
Ina Fatima? Ki bata na ji muryanta kafin ki kawo mini ita. Akwai matsala, gobe auren Fatima. Wani uban tsalle ya buga har da ashariya, sai gashi a zaune. What? Da auren nawa a kanta ne za ta yi aure? Sun haukace ne? Wallahi duk wanda ya kuskura ya ɗaura aure da matana, in ba sai na kulle shi ba, sai na ɗaure shi ɗaure rai da rai. Da sauri ta miƙa wa Fatima wayar. Ita duk jikinta ya yi sanyi, surutu ya yi ta yi, bai ma san wayar a hannun Fatima yake ba. Lokaci guda tausayi ya kama ta nashi ba kaɗan ba, zai ta yi tana son komawa gidan mijinta. Tsinke kiran ya yi, duk ransa ya ɓaci. Kuka ma kasa yi ta yi, ita dai Maryam zuba mata ido ta yi, ko kiftawa ba ta yi. Anwar yana kashewa ya kira namban Bilal, sai da ya kusan tsinkewa ya ɗaga cikin magagin bacci ya ce, "Anwar, yaya aka yi ne? Ka zo yanzu yanzu da Allah, da matsala." Mun tsiki ido Bilal ya yi, "A daren nan kuma? Ka bari gari ya waye mana." Ya maraice ce, "Ba zai yiwu ba ne, Maiduguri za mu tafi." Bilal ya tuntsire da dariya. "To, ko dai ka fara shaye-shaye ne, abokina?" Anwar ya ja tsaki ya ce, "Kai faɗan iska ne wallahi, ba abun wasa ba ne, ba abin da na sha." Ganin Bilal zai ɓata masa lokaci ya sa ya zayyana masa abin da ke faruwa. Bilal ya jinjina kai ya ce, "Ba zuwa za mu yi ba, abu ne mai sauƙi. Kai waya ka faɗa musu baka saki matarka ba, babu wanda ya isa ya aure akan aure. Kaga sai su taho da Maryam kawai." Anwar ya yi na'am da haka. Bayan sun gama waya da Anwar ne ta faki idon Maryam ta jero lambobin Ahmad ta fara kira, yana ɗauka ta fashe mai da kuka. Rudewa ya yi tare da tambayar ta lafiya, tana ina ne haka, me ke faruwa? To fa, ina ɗaki. Amsar tambaya, kina lafiya, kina ina ne? Ina ɗaki. Amsar da ta bayar kenan ta katse kiran. Maryam ta ce, "Wa kika kira kuma? Iyayenki ya kamata ki kira ki faɗa musu, kin ga da safe za mu wuce." Murmushi mai ciwo ta yi ta ce, "Bari ya zo, idan na faɗa mishi zai sanar da iyayen shi." Kan Maryam ta yi magana Ahmad ya diro ɗaki, hankali a tashe nufi Fatima. Kusa da ita ya zauna ya ce, "Me ya saka ki kuka? Kin ɗaga mini hankali, da fatan dai lafiya ƙalau ko?" Wani kukan ne ya zo mata, ya sake ruɗewa ya ce, "Ki yi haƙuri, faɗa mini, kukan nan fana taɓa min zuciya da yawa." Tashin hankali a ƙwayar idanun shi ne ya sa Maryam ta ce, "Ba kuka zaki ba fa, kuka ba zai fishe ki ba Fatima, ki faɗa masa gaskiya kawai." Mika mishi takardan Fatima ta yi, bata jira ya gama karantawa ba ta ce, "Anwar bai sake ni ba, ban taɓa buɗe takardan ba sai a yanzu, ka yi haƙuri." Faɗuwan da Ahmad ya yi ne ya sa ta yi shiru baki ɗaya, hankalinsu ya tashi. Da gudu Fatima ta yi cikin gida, bata san inda ta nufa ba. Ganinta da suka yi ta shiga wani irin yanayi ne a falo. Ashe shashin mahaifin Ahmad ta je, da kuka take nuna mishi hanya tare da cewa, "Ahmad, Ahmad." Abin da take iya furtawa kenan. Remote ɗin hannun shi ya ajiye ce, "Ina Ahmad ɗin? Yanzu ya bar nan fa." Da ƙyar ta iya cewa, "Ya faɗi yana ɗakina." Da sauri ya nufi ɗakin. Maryam sai Safa da Marwa take, ta yi ƙololuwar ruɗewa, bata ɗauka zai ɗauki abin da zafi haka ba. In dai haka ne to lallai ya dace da Fatima ba Anwar ba. Ɗago shi ya fara hura masa iska a kunne, a hankali ya buɗe ido, ganin mahaifin shi ne yasa ya fashe da kuka. "Dad, ina son Fatima, ina son Fatima, ban taɓa son mace ba sai ita. Dan Allah ka faɗa mata ta daina min wannan wasan." Kanshi ya kulle ya dubi Fatima da take kuka. Maryam ne ta tsaida masa da abin da ke faruwa, ta shaida masa komai. Murmushi irin na manya ya ce, "Haba Ahmad, kamar ba namiji ba. Ka gode wa Allah da ya sa aka gane kafin ka yi aure akan aure. Yanzu maganar aure babu, kuma kar ka kuskura ka ƙara ce mini wai wani abu ko kuma ka ce za ka kwanta ko da ciwon kai ne." Kan gari ya waye iyayen Fatima sun ji wannan kwamatala. Yan biki kuwa da safe duk suka fara watsewa. Kan ka ce menene zazzaɓi ya kama Fatima da Ahmad. Ba ƙaramin so yake yi wa Fatima ba. Ta shiga tana da shiga rai lokaci kankani, ta iya takunta sosai. Abin duniya duk ya ishi mutanen gida. Maryam dai ta lafe akan sai ta tafi da Fatima. Fatima ta kafe ba za ta koma ba. Ganin hakan ya sa ta shaidawa Anwar halin da ake ciki. Bai iya ɓacin rai ba, haushi ne ya kama shi, wato ba ta son zama da shi. A tsawace ce a bawa Fatima wayar. In karɓa ta. Ganin hakan ya sa Baba Mai Yalo ya karɓi waya akan zai bashi. Baba Mai Yalo ya karɓi wayan zai bashi haƙuri. Kan yayi magana Anwar ya fara zazzaga ɓacin ran shi. Ƙarshen furucin da ya ce, Ba sai kin nuna wa duniya hakan ne zai kai mu ga matakin rabuwa ba, tunda sakin ki kike buƙata.
Za ki ce na sake ki ki dawowa saboda son zuciya. To ni ba sakin ki ne ba, amma tunda sai kin nuna wa duniya sakin ki ne saboda son zuciya, ki ta auren ki, na sake ki saki uku. Baba mai yalo ya buga salati tare da faɗin, asha, duk fa sai da kuka haɗu har da Fatima ko suka kaɗu. Maryam ranta bai so ba dan tana son zama da Fatima sosai, tunaninta ɗaya bata san wata irin kishiya za a kawo mata ba. Gashi ta ji an ce maza idan suka ɗanɗani zama da mata biyu ba su iya zama da mace ɗaya. A ranar ta koma gida ta bar su da jimami. Ba sai na ba ku labarin murna da farin cikin da ya ziyarci Ahmad ba, duk da an ce lokacin da babu idda a kanta, sai ta sake sabon idda. Watanni 5 tsakani aka ɗaura auren Fatima da Ahmad. Tsantsar soyayya da ƙwarewa take nuna mishi matsayinta na bazaura. Ji yake kamar budurwa ya aura, tun da dama bai san yaya budurwa take ba bare bazaura. Maryam tun daga wannan lokacin ta riƙe mijinta sosai, gyara tana yi ba wasa ba kama ƙafa, inda ta zamanto mace ɗaya tamkar da dubu. Ta yi alkawari ba za ta ƙara sakaci ba bare a mata kishiya. Da ƙyar suka shawo kan Alhaji ya yafe wa Hajiya Jamila. Yanzu nuna wa Maryam so take sosai, kuma zumunci mai ƙarfi ne ya kullu tsakanin Maryam da Fatima. Shekara ɗaya Fatima ta haifo ɗanta namiji. Maryam a lokacin tana da ciki, amma ban san wata nawa ba ne nima. Wannan shine takaitacce kuma ƙarshen wannan labari nawa mai taken Shimfiɗar Mijina. Wallahi shimfiɗar miji ya fi duk inda kike tunani, ‘yar uwa. Shimfiɗar miji ya fi komai muhimmanci, don haka ki gyara shimfiɗar mijinki ki sha mamaki. Don haka duka duka nan na huta ne ma na kawo ƙarshe, sai mun haɗu a littafi na gaba. Haka zalika labaran da na fara ban kammala su ba kuma, wanda na yi nisa da wanda ban yi nisa ba a yi haƙuri, sai mun haɗu.